Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take linƙaya a faɗin duniya domin kawo maka rahotanni daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Za mu wato dangana nahiyar Afirka, a inda za mu tsunduma wato Najeriya, Najeriya ma Kanon Dabo Najeriya. A inda za mu kawo muku rahotanni kan ci gaba da dambarwa kan wato hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke hukunci kan wato tabbatar da nasarar Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC. Bayan yanke hukuncin dai, jam'iyyar NNPP wanda wato Abba Kabir Yusuf ke yi mata gwamna a jihar Kano ta buƙaci a bata wato kwafin takardar, a inda sai da aka ɗauki kwanaki wato wajen bata wannan kwafin takardar. Wato kawai sai kwatsam aka fitar da takardar inda ya nuna cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP shine ya samu wato nasara a kotun ɗaukaka ƙara tare da cin tarar Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC naira miliyan 1, a inda wannan fitar takardar ya dinga wato barin baya da ƙura da dambarwa da kuma cece-kuce a faɗin ƙasa Najeriya, a inda masana da mahukunta suke danganta hakan a matsayin wato gaskiya ta yi halinta. Bayan haka ne kuma Court of Appeal, wato kotun ɗaukaka ƙara, wato ta fitar da sanarwar cewa wannan takardar da ta fita wato ta samu kuskure ne, wanda a turance ta kirawo shi da typo error, inda kuma ta buƙaci jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, Najeriya, da ta dawo da wannan kwafin takardar, a inda kuma jam'iyyar NNPP ta ce ta samu hujja wato ƙaƙƙarfa wanda za ta yi amfani da shi a kotun wato Allah ya isa da ake kira Supreme Court a turance. Bayan haka ne kuma kotun ɗaukaka ƙarar da ta ƙara fitar da sanarwar kan cewa wato hukuncinta da ta fitar na tabbatarwa da Nasir Yusuf Gawuna a matsayin shine wato ya nasarar zama gwamnan jihar Kano a zaɓen da ya gudana, kan cewa wannan hukuncin ba zai canza ba, domin kuwa waccan takarda da ta fita wato kuskure ne da aka samu daga gare ta. Sannan kuma jam'iyyar NNPP ta ce wannan takardar zai mata amfani sosai a kotun ƙoli. Masana dai da dama da kuma masharhanta sun wato alaƙanta wannan al'amari kan cewa akwai lauje cikin naɗi. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa wato za ku ji mu da wasu ra'ayoyi na lauyoyi a faɗin Najeriya, kuma inda suka bayyana ra'ayinsu kan wannan hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ta yanke kan zaɓen gwamnan jihar Kano, kamar yadda za ku ji rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana.
A naka fahimta, Barista Abdullahi Jalo, a matsayinka na masanin shari'a, me ya kawo wannan dambarwa ko kuma bambanci tsakanin hukuncin alƙalan da suka gabatar a kotu da kuma takardun hukuncin da aka mika wa lauyoyi?
Wato Bashir, na farko dai kotun ɗaukaka ƙara da ta zauna a Abuja ta yi hukunci a kan cewan lalle ilalla gwamnan jihar Kano ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Yana cikin abin da suka dogara da shi suka yi wannan hukunci. Kuma duniya ta ji wannan hukuncin ko ina, a wannan shine matsayin hukuncin da suka yi, kuma a kai ne yanzu NNPP ta ɗaukaka ƙara. To, abun da ake ta ɓata sunan alƙalai, a mu a masu shari'a ba za mu yarda shari'a tana gaban kotu ba, kotun koli, mu yi fassaran abun da za su yi, don ya saba doka na shari'a. Ma'ana da ake cewa prejudice, ana shari'a ka ce za ka ce wani abu, amma ai dalilin tafiyansu zuwa kotun koli shine rashin gamsuwa da suka yi akan hukuncin da aka yi a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan shine yasa suka tafi kotun koli.
Barista, to ya aka yi aka samo wancan hukunci daga kotun ɗaukaka ƙara a rubuce cewa ba haka hukuncin yake ba?
Ito ai ka sani yanzu zamani ne na social media, ana ta yin abubuwa wanda zai yi ƙoƙarin ya gyara wa 'yan jam'iyya rai, kuma wasu za su iya rubuta abu. Amma abin da ya tabbata shine ba zai yiwu a ce a makafar rediyo irin a Radio France ta je a yi hukunci ta faɗi ga abin da aka yi. A wayi gari kuma wasu su zo da takarda da saboda akwai integrity, akwai daraja da kuka gina.
Yadda ba za ku zama na rahoton ku na kotu ga abun da ya reporting, kuma duniya ta ji, ba wai Najeriya ba. To yanzu kuma a ce sun yi ƙarya saboda wani ya je ya rubuta wani rafoti na ƙarya. Ai wannan ba ma magana za a saurare shi ba.
Barisa, yanzu haka da muke magana da kai, wannan matsayi ya haifar da zanga-zanga har da gama da 'yan sanda a birnin Kano. Wannan ba wani yunkuri bane na tada hankali?
To ai dama shi kwamishinan 'yan sanda da suka yi gargaɗi cewa lalle ilalla fa in aka yi hukunci kowa ya bi abun da doka ta ce. Yanzu ai abun da suke ganin zai faru a kotun koli, za a yi hukunci walau a jaddada wannan hukuncin, walau su ci nasara, da an tsaya ba a yi fitinan ba zai fi da neman a ta da fitina tun ma ba a yi hukunci ba.
To ganin an fara zanga-zanga, kamar ta wace hanya kake ganin za a bi domin warware matsalar cikin ruwan sanyi ba tare da ta kai ga arangama ba?
To ai Bashir, an riga ana kotun koli, kuma zanga-zanga ba zai iya tabbatar maka da cewa baka da gaskiya ba baka gaskiya. Wannan abu ne wanda yake ana son a yi riga malam masallaci, amma abun da ya fi kyau shine a haƙura a jira kotun koli. Ai kotun koli ta riga ta karɓi bayanai tintini, ai sun ɗaukaka ƙara, duk takardu yana gaban kotun koli.
Barista Abdullahi Jalo, mun gode sosai da wannan fashin baki.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan dambarwar da take ci gaba da tsami tsakanin wato ɓangaren shari'a a Najeriya da ma ɓangaren wato jam'iyyar NNPP, a inda kotun ɗaukaka ƙara ta ce wato takaddun da ta fitar ko kuma suke yawo kan cewa wannan takaddun ta yi su ne a bisa kuskure. Ita kuma jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta ce wannan takarda za ta yi mata amfani sosai a kotun ƙoli. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmakar cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuka turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma nuna jin daɗin ku kan rahotanni da muke kawo muku da dama daga faɗin duniya. Mun gode, bisala.